Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Aure Biyu, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Ita da bata kai ga shigowa gidan ba ma bata tsira ba. Yana kai mu gida ya ajiye mu ya tafi. Nan fa 'yan unguwarmu suka dinga kirana, ana jinjina mini. Ake bani labarin amarya tana komawa gida ta tada aljanu. Tana can sai hauka take yi. Ana danne ta. Nan aka shiga chapter da maƙotana ana mayar da yadda aka yi tare da bani wasu shawarwari. Bayan magariba sai ga ƙanin Salman ya zo daga Jigawa, ɗaurin aure gobe ya zo. Muka gaisa a mutunce kamar yadda muka saba. Nan yake ce mini Umma tana gaishe ni, kuma ta ce a bani haƙuri na kwantar da hankalina, kishiya ba komai ba ce, ba za ta rage ni da komai ba sai alkhairi. Na ce na gode. Da daddare da ya dawo yana ta washe baki da nuna mini soyayya, da alama dai ya ji daɗin rashin nuna kishin da na yi. Nan na faɗa masa zan yi ɗan taro gobe, maƙota da 'yan uwana za su zo, saboda haka zan yi girki. Ya ba ni kuɗin cefane da ɗan dama. Washe gari ya ɗauki wanka aka tafi wajen ɗaurin aurensa. Ni ma na yi kwalliyata na kame a falo. Ƙarfe 10 aka ɗaura auren. A lokacin maƙota sun cika gidana don ina da kyakkyawar alaƙa da su. Ga kuma tsirarun 'yan uwana sun zo, ana ta hada-hadar ɗora girki. Saboda haka na saki raina, ana tarha ana dariya. A haka aka wuni aka watse. A yadda na samu labarin ba a ranar za ta tare ba, saboda ba a gama yi mata kayan ɗaki ba. Shi ma kuma na ji ƙishin ƙishin ɗin bai samu hayar inda zai ajiye ta ba. Saboda haka da daddare da ya dawo ban yi mamaki ba, sai dai na yi mamakin yadda yake ta nan nan da ni, yana ba ni kulawa. Haka yake ba ni labarin za a saka wata mota a kasuwa. Motar tana da kyau, idan na same ta na bayar haya ana kawo mini balas, zan ci riba sosai. Haka na ɗauki kuɗina na bashi. Ashe duk yaudara ce. Ƙila ya rasa yadda zai yi ya kama haya ne, ko kuma wani kuɗin na Na'ima ta nema. Ni dai har yau da nake ba ku labari, babu mota babu kuɗin mota. A ranar da ya samu haya, bayan an jejjere na samu labarin unguwar da za su tare. A unguwar da makarantar da nake koyarwa take, amma ban gane kwatancen gidan ba. Gida ne ma ba su kaɗai ba, da wasu mutanen, kawai ya kama ɗaki biyu. Ban sani ba da kicin ko babu. A ranar sai ya zo mini da uban cefane ga siyayyar kayan ciye-ciye. Yana ta nuna mini so, da alama ranar yana cikin shauƙi dai bai faɗa mini ba, amma jikina ya bani ranar za su tare. Kishinsa ya kama ni sosai, sai dai ina ta danne zuciyata don ba na so ya fahimta. Cikin wasa nake ce masa, idan ka tare a gidan amarya dai, kar ka dawo mini a sati ɗaya, ka je can ka yi zamanka, wata ɗaya na baka ka more. Ya yi dariya ya ce, wata ɗaya fa kika ce? Na ce ƙwarai kuwa, kwana 30 cif, na san zuwa lokacin ka more amarcinka. Ya ce to shi kenan, na gode sosai uwar gidana. Haka ya tafi bai ce mini a ranar zai tare ba. Ko da na ga dare ya yi bai dawo ba, sai na yi zaton aikin kwana yake yi. Tun da dama idan zai yi aikin kwana ba kullum yake sanar da ni ba. Don haka ban kawo komai ba a nawa tunanin. Babu ta yadda za a yi ya tare a ɗakin amarya ba tare da ya yi mini sallama ba, kuma ya yi mini bayanin yadda rabon kwana zai kasance. Washe gari na shirya na tafi aiki.
Makaranta da nake koyarwa kenan. A bakin titi mai adaidaita sahu ya sauke ni. Na taka da ƙafata ina shiga unguwar da aka ce a nan ya kama haya. Kwatsam na hango motarsa a ƙofar wani gida. Gabana ya faɗi. Na tabbatar nan ne gidan amaryar. Ganin motarsa da sassafe kuwa ya tabbatar mini a nan ya kwana. Sai kishi ya turnuƙe ni, da ƙyar na iya jan ƙafa na ƙarasa makaranta. Ina jin kamar zan faɗi. Ga shi dama ba wata cikakkiyar lafiya gare ni ba, don wajen ɗinkina yana ɗan damuna. Ina shiga na wuce staff room, na ajiye jakata, na zauna kawai sai na tsinci kaina da fashewa da kuka sosai. Malamai suka shiga tambayata, sai headmaster mu ce ta ja ni ofis ɗinta ta tambaye ni, da yake babbar mace ce mai hankali. Sai na sanar mata, ta zauna ta dinga tausata da bani haƙuri har na ji dama-dama a zuciyata. A ranar ban iya taɓuka komai ba a makaranta. Da aka tashi na wuce gidanmu, na wuni nan ma suka kwantar mini da hankali. Da yamma na koma gidana ina ta jiran wayar Salman, wai ko zai kira ni ya ji lafiyarmu ni da 'yarsa. Amma shiru bai kira ni ba, ni ma ban kira shi ba. A tunanina washe gari zai zo ya gan mu, ya ji ko muna buƙatar wani abu ya bani kuɗin cefane. Sai gashi bai zo ba, ko waya bai mini ba. A haka har aka shafe sati ɗaya, wanda a ranar nake saka ran dawowar shi gidana. Tunda inda ƙa'idar sati ɗaya ake yi wa budurwa. Tun safe na yi kwalliya ina jiran shi, shiru har dare bai zo ba. Na kira shi muka gaisa, na tambaye shi me zan dafa. Ban saba tambayar shi ba, kawai saboda na tunasar da shi yau ya kamata ya dawo gidana. Ya fara rabon kwana ne? Sai ya ce mini na dafa duk abin da na yi niyya. Na kashe na yi girki na. Shiru bai dawo ba. Abincin rana ya tarar da na dare. Nan ma shiru har na sake wanka na canza kwalliya. Ban ankara ba na ga 11 na dare ta yi. Don haka na kira shi sai ya ƙi ɗagawa. Ƙarshe da na matsa da kiran shi sai wayar ta daina shiga. Da alama ya saka ni a blacklist. Saboda haka na haƙura. Na kwanta, wani gefe na zuciyata yana haƙurtar da ni da tuna mini wane ne Salman. Tun kafin ya ƙara aure dama ya saba mini haka. Idan na zargi yana gidan amaryarsa ban yi masa adalci ba. Wani sashen na zuciyata kuma yana faɗa mini yana can, kawai dai ya ji sabon waje ne ya sa ya manta da tsoho. Sannan wanda ba shi da cikakken ilimin addini, kai kwanan gidan wata ba zai zama maka komai ba a wajensa, musamman idan aka yi rashin sa'a ita ma amaryar babu ilimi. To ina ta ga lokacin zuwa Islamiyya? Dama fa a tallan abinci suka haɗu. Tun daga ranar idan na kira wayarsa ba ta shiga. Tun ina ɓoyewa har na faɗa wa mama. Ita ma ta kira shi bai ɗauka ba. Idan na ari waya na kira shi, da ya ji muryata sai ya katse kiran. Sai da aka yi sati 2 ban gan shi ba. Babu ruwan shi da halin da muke ciki ni da 'yarsa. Babu ruwansa da kuɗin cefane. Sai dai ni na yi komai. Haka ma gidanmu suna ba ni kayan amfani na abinci duk da sun san ina da kuɗin siya. Kawai dai saboda su kwantar mini da hankali ya sa suke ba ni. Sai ya zama a gida nake wuni duk ranakun aikin, shi ya sa kewar da ƙunci sai dare idan na keɓe suke damuna. A haka ne kuma wajen aikin da aka yi mini ya lalace saboda kujiba-kujibar da na dinga yi ta biki. Sannan ban wani huta ba. Na koma harkokina aka kwashe ni aka mayar asibiti. Aka dinga kiran wayar Salman har lokacin baya ɗaukar wayata da ta 'yan uwana. Daga asibiti gidanmu aka wuce da ni bayan an ɗebo mini kayan sakawata. Da ƙyar aka samu Salman ya waiwaye ni, ya zo gidan da kayan dubiya, ya dinga ba da haƙuri wai yanayin aiki ne ya riƙe shi. Murmushin takaici kawai na yi masa. Na ce akwai Allah, idan ya zalunce ni zai yi mini sakayya. Haka na tattara na koma gidana, bai ce mini komai ba game da rabon kwana. Ni ma ban yi masa zancen ba. Muna zaune da daddare sai ga Na'ima ta kira shi, ya ce mata waya aka yi masa, matarsa ce ba ta da lafiya sosai. Yanzu ma suna asibiti. Na yi mamakin dalilin da zai saka ya yi mata ƙarya, amma dai ban ce masa komai ba. Hakan da ya yi ya tabbatar mini tabbas duk tsawon wata ɗayan yana gidanta A can yake kwana, ya dinga ba ni kulawa da soyayya. Tun ina share shi har na saki jikina na bar wa Allah komai. Ya yi kwana 2 a gidana, ina saka ran na uku zai tafi gidan amarya. Sai na ga ba shi da niyyar da daddare yana shirin kwanciya. Na ce, bawan Allah, lafiya kuwa? Na yi zaton yau za ka bar gidan nan. Ko da yake ban san yadda ka tsara kwanakin rabon kwanan ba. Ya ce, to ba ki ga ita wata ɗaya na yi a gidanta ba? Mene ne idan na fi kwana 2 a nan? Na ce a'a, wannan ba tsari ba ne. Gaskiya ba za a yi wannan jahilcin da ni ba. Ka fito kawai ka ce kwana kaza za ka dinga yi a kowane gida. Ya ce to kwana 2 ne. Na ce to tashi ka tafi. Wata ɗaya ka yi a gidanta, kar ya dame ka. Don haka na bar wa Allah komai. Ya yi kamar bai ji ni ba. Ya yi kwanciyarsa, ni kuwa na ɗauki 'yata na koma falo, na yi mana shimfiɗa. Sai da muka yi kwana 3 muna yin haka, sannan ya bar gidan. To daga nan kuma sai yake kwana bibbiyu da farko idan ya tafi aikin kwana. A ranar girki na, sai zuciyata ta dinga ɗarsa mini gidan amarya ya tafi, ya kai mata kwanan nan. Wata zuciya kuma tana tunasar da ni dama can ya saba bari na tun kafin amarya. Saboda haka kar na bari shaiɗan ya yi tasiri a zuciyata, na fi yarda da wannan. Saboda haka nake barin shi. A da gaske yana wajen aiki. Sai na samu natsuwa da salama. Ni dai na saka a raina idan sun cuce ni su je su da Allah. A haka har tafiyarmu da amarya ta fara miƙawa. Bai taɓa kawo ta gidana ba, haka ni ma ban taɓa zuwa gidanta ba. Tunda babu wanda ya kawo ta ya ce mini ga amana. A matsayina na uwar gida, sai ma ji na yi da wai babarta ta gargaɗe ta da akan babu ita babu ni, kar ta sake ta je gidana ko da wasa. Ni kuma a tunanina tunda har aka riga aka yi aure, ai an zama ɗaya. Na san za ta haihu, ba zan so kan 'ya'yanmu ya taso a rabe ba. Ina so su yi zumunci sosai, duk da ba a gida ɗaya muke ba. Sai na fara tunanin tunda ni ce babba, ni ya dace na ja ta a jikina, na fahimtar da ita hakan. Na danne zuciyata na samu lambarta. Rana ɗaya na kira ta, ta ɗaga da sallama. Na amsa muka gaisa, ta ce wace ce? Na ce Mama Sabirin ce. Ta ɗan yi jim kafin ta ce okay, ya gida, ya Sabirin? Na ce lafiya ƙalau, ya amarci? Ta ce alhamdulillahi. Na ce dama kira na yi mu gaisa. Na ga ko lambar juna ba mu da ita, kuma yanzu an riga an zama ɗaya. Ya kamata mu dinga gaisawa ko don 'ya'yanmu su taso cikin zumunci da ƙaunar juna. Ta ce haka ne, na gode sosai, in sha Allahu zan yi saving. Na ce yauwa, sai an jima. Na ajiye wayar, ina jin daɗi a zuciyata. Babu abin da ya fi zaman lafiya daɗi. Tun daga nan sai muke gaisawa lokaci-lokaci. To dama bayan ƙaramar sallah aka yi auren nasu, saboda haka babu jimawa babbar sallah ta zo. Tun da na yi aure kasuwancin nan nawa ya fara albarka. Duk sallah sai na yi rago na ba wa babana, duk da shi ma yana yanka sa da rago. Ina yi ne don samun albarkar iyaye. Shi kuma Salman rago ɗaya yake yankawa babba. To wannan sallar da muka zama mu biyu, na yi zaton kowacce nata zai yanka mata. Da na tuntuɓe shi da zancen sai ya ce ɗaya zai yanka sai mu raba. Saboda haka ni da na tashi siyan ragon baba da na saba sai na siyo biyu. Na ba shi ɗaya na ɗauki ɗaya. Sai ana gobe sallah nake faɗa wa Salman ɗin ni ma zan yi layya. Ya ce masha Allah Hajiyata, Allah ya ƙara arziki. Na ce amin, yanzu ya za a yi rabon naman ɗanye za ka raba mana? Ya ce duk yadda kika ce. Na ce to ina ganin kawai ka kawo ta nan sai mu yi aikin tare a raba soyayya. Ya ce babu damuwa. Ana gobe sallah da ranar sallah a ƙa'ida a gidana yake da kwana, sai ya ce mini yana yin aikin kwana. A ranar da yamma ya tafi ya saba kai ni masallaci idi tare da tawagata ta 'yan barikinmu. A wannan karan da na kira shi na ce masa mun shirya, sai ya ce shi ma ba zuwa zai yi ba. Saboda haka yana wajen aiki, don haka muka hau a daidaita sahu muka tafi. Ana ta farin ciki, ban kawo zargin komai a raina ba. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing da like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka wanda kuka fi sani da Hausawa One TV.
Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Mun gode.